Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina, babi na 7. Saura ƙiris dariya ta kubuce wa Hisham. Har ga Allah ba ƙaramar dariya Jannat ta ba shi ba, wai ita nan har ta san mutuwa. Murmushi ya yi kana ya fara bubbuga bayanta a hankali yana cewa, "Yi shirinki babyn Daddy, insha Allah daddynki ba zai mutu yanzu ba." Saurin ɗago darnannun idanuwanta ta yi cikin rawar murya ta ce, "Abi, da gaske ba za ka mutu yanzu ba?" "Ƙwarai kuwa mamana, ba zan mutu yanzu ba. Abinki yana nan tare da ke, kin ji ko?" Wani daɗi Jannat ta ji da mahaifinta ya ce mata ba zai mutu yanzu ba. Saurin sauka ta yi daga jikinsa. Ta sauka daga kan gadon da gudu tana faɗin, "Yeah, thank God, na ji daɗi da abina ba zai mutu yanzu ba." Haka ta yi ta faɗa har ta bar ɗakin da gudu ɗakin mahaifiyarta ta je, tana gaya mata shirmenta. Murmushi Zulaihat ta yi ta ce, "Iye 'yar daddynta, to shi kenan ki yi ta yi wa Abi ɗinki addu'a kin ji ko?" Cewar Zulaihat da gaba ɗaya mamakin yarinyar take yi da irin wayonta. Ko ina ta san mutuwa a wannan shekarun nata oho. Zulaiha tana gama shiryawa cikin wata mahaukaciyar rigar barci mai ɗaukan hankali. Kwantar da Jannat ta yi ta shiga lallaɓa ta sai ka ce jaririya. Sai da ta ga bacci mai nauyi ya ɗauke ta kana ta kashe mata wutar ɗakin, tare da yi mata addu'ar barci ta bar ɗakin. Kai tsaye ɗakin Hisham ta wuce. A kwance ta same shi a kan gado sai tunani yake yi. Bai san da mutum ba sai jin ta yi jikinsa. Ƙamshin haɗaɗɗen turarenta ya daki hancinsa. Ta haɗa bakinsu guri ɗaya. A hankali ta fara kissing lips ɗinsa. Wani ƙamshi bakinta yake yi mai sanyin daɗi. Ya ji ya daki dodon hancinsa. Saurin buɗe idanuwansa ya a hankali har ya buɗe su dar a kanta. Murmushi mai sanyaya zuciya ta sakar masa. Shi kuwa Hisham ya kawar da kansa gefe. Zuciyarta ne ta shiga harbawa lokaci ɗaya wanda ta rasa dalilinsa. Tunani ta fara yi a zuciyarta tana cewa kar dai a ce Hisham dama ba sauyawa ya yi ba. Kar dai a ce ya dawo mani mutumin kirki ne saboda kawai ya samu abin da yake so a tattare da ni, don kawai ya biya buƙatarsa da ni. Tabbas idan har haka ne Hisham ya ci amanata. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji ya fara ture ta daga jikinsa, har ya ture ta gaba ɗaya. Tashi ya yi ya koma kan kujerar da ke ɗakin ya kwanta ya bar ta a kan gado. Miƙewa Zulaihat ta yi ta fara tafiya har ta isa gare sa ta ce, "Ina fatar lafiya dai Yaya Hisham, mai yake damun ka ne? Ko ba ka da lafiya ne?" A lokaci ɗaya ta jero masa wannan tambayoyin. Ko kallon gefenta Hisham bai yi ba balle ya samu damar yi mata magana. Sai da ta gaji da tsayuwarta don kanta ta bar masa ɗakin, ta koma nata ɗakin. Tana shiga ta faɗa kan gado ta rungume 'yarta tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki na taso mata. Wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Tun da Fahad suka zo airport sai kiran 'yan uwa da abokanan arziki yake yi, yana sanar musu ga su airport za su dawo Najeriya. Ba ƙaramin murna da farin ciki abokanan Fahad suka yi ba, saboda sun yi missing ɗin abokinsu sosai. Tun da suka taso Fahad ya kashe wayarsa saboda ƙa'ida ne idan ka shiga jirgi dole ka kashe wayarka ko ka saka a plane mode. Tun da jirginsu ya lula sararin samaniya Fahad ya yi shiru ya daina surutu sai addu'a kawai yake yi. Ba wai don yana jin tsoro ba, a'a kawai hakan ya zame wa Fahad jiki. Faisal kuwa idan ba surutu ba babu abin da yake yi. Sai labari yake ba wa Fahad, yana ba shi labarin jiya da ya koma gida yacce suka kwashe da Arishat. Awarsu 4 cir a sararin samaniya kana suka iso gida Najeriya. Alhamdulillahi Nigeria my country. Kalmar da ta fara fitowa bakin Fahad lokacin da ya ga jirginsu ya sauka a ƙasarsu. Salati da godiya ya yi wa Ubangiji kana mutane suka fara sauka daga jirgin ɗaya bayan ɗaya. Daga Fahad har Faisal murna fal a zuciyarsu. Musamman Fahad da ya ƙagu ya gan shi a gida kusa da mahaifiyarsa. Suna fitowa daga jirgin wani iska mai daɗi ya fara kaɗawa yana ratso ko'ina na jikinsu. Murmushi Fahad ya ganin yacce gaba ɗaya ƙasar tasu ta sauya, an samu sauyin abubuwa da dama ba kamar da ba. Dube-dube suka dinga yi suna kallon komai na filin jirgin. An sauya shi ya yi kyau sosai. Mai da dubansa Fahad ya yi a ɗayan gefen. Idanuwansa suka sauka a kan wata kyakkyawar yarinya da take zaune ita ɗaya tana danna waya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da jinin Fulani ce ko ba a gaya maka ba. Zuba mata idanuwansa ya yi ko ƙiftawa ba ya yi sai ka ce wani tsohon maye. Jin an dafa kafaɗarsa ya sa ya yi saurin ɗauke kansa daga kallon da yake yi mata. Ya yi saurin waiga bayansa. Hisham da ke tsaye cikin ƙananan kaya sun bala'in yi masa kyau. Zaro idanuwansa Fahad ya cikin murna ya faɗa jikin Hisham ya rungume shi tsam a jikinsa. Cikin rawar murya da kaɗuwa ya ce, Na yi mamaki da ganinka, na kuma ji daɗin ganinka Yaya Hisham. Murmushi Hisham ya sakar masa wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarsa kana ya ce, "Are you sure ka yi farin ciki da ganinmu?" Gyaɗa masa kai Fahad ya yi tare da janye jikinsa daga rungumar da ya yi masa. Ya zuba masa idanuwansa tare da shagwaɓa fuska, sai ka ce mace. Ya ce, "Eh, da gaske nake yi, kuma na yi missing mamana da babana, ina ka baro mini su?" Ya yi fari da idanuwansa yana kallon Hisham. Murmushi Hisham ya ƙara sakar masa a karo na biyu kana ya ce, "Su ma sun yi kewarka sosai, suna gida sun ƙagu su ganka, musamman Umma da gaba ɗaya yau ta kasa nutsuwa, sai zancenka take yi." Ya faɗa yana jan hannun ƙanin nasa. Sai a lokacin Hisham ya lura da Faisal da ke gefensu ya zuba masa ido yana kallonsa sai ka ce wani maye. Murmushi suka sakar wa juna tare da runguma juna. Sannu da hanya Hisham ya yi masu tare da tambayar su karatunsu. Suna tafiya suna fira har suka ƙaraso parking space. Dube-dube Fahad yake ko da Allah zai sa ya hango yarinyar da ya yi katari da ita a ɗazu, amma ba ita ba labarinta. Wani haushi da baƙin ciki ne ya ji ya taso masa a ƙahon zuciya. Ya saki wani guntun tsaki tare da ƙoƙarin cusa kansa cikin mota. Kallonsa Hisham ya ce, "What?" Saurin basarwa Fahad ya yi kana ya fara sosa ƙeya kansa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango rashin gaskiya a cikin ƙwayar idonsa ya ce, "No, ba komai, kawai ina ɗan duba yanayin gurin ne. Na ga an samu sauyi sosai, komai ya sauya gwanin burgewa." Ya faɗa yana satar kallon Hisham da ɗayan idonsa. "Ok," Hisham ya faɗa a taƙaice kana ya maida dubansa ga Faisal ya ce, "Ka zo kawai mu yi dropping ɗinka a gida tunda ba a zo ɗaukar ka ba. Wataƙila wani ɗan uzuri ya hana su zuwa da wuri, sai ka sanar da su ba sai sun zo ba kana hanya." Ba musu Faisal ya ce, "Ok, no problem, mu tafi kawai." Shiga motar suka yi gaba ɗayansu, Fahad ne a gaba Faisal a baya. Suna tafiya suna fira har suka ƙaraso ƙofar gidan su Faisal. Suka ajiye shi, da gudu mai gadin gidansu ya fara kwasar kayan Faisal sai murna yake yi da ganin Faisal. Don ba ƙaramin kyautatawa mai gadin Faisal yake yi ba, shi ya sa yake murnar ganinsa. Sallama suka yi masa suka tafi. Sai zarya Momi take a cikin falonta tana kaiwa da komowa sai ka ce wacce ke cikin wani tashin hankali. Ido Abba ya zuba mata yana bin ta da kallo. Daga Momi har Dadi sai duba agogon da ke manne a bangon falon suke yi, musamman Momi da ta ƙagu ta yi ido huɗu da ɗan autan nata. Suna cikin saƙa da warwara ne suka ji an fara tura gate ɗin gidan. Gaba ɗayansu suka nufi hanyar fita harabar gidan. Momi kuwa har da ɗan gudunta. Tun mota ba ta gama tsayuwa ba Momi ta buɗe murfin motar tana yi masa oyoyo. Hisham kuwa sai wani shan ƙamshi yake yana haɗa rai kamar bai taɓa dariya ba. Yacce ya ga Mami sai wani rawar kai take yi a kan ganin Fahad ba ƙaramin haushi abin ya ba shi ba. Da sauri Fahad ya fito daga motar ya rungume mahaifiyarsa, ita ma ta rungume shi tsam a jikinta. Hawayen farin ciki suka fara sauka daga idanuwanta. Mamaki da al'ajabi ne suka kama Dadi da Hisham. Murmushi Fahad ya shi kanshi ji yake yi kamar ya yi kuka. Amma sai ya matse tare da maida hawayen da suke batun fitowa daga idanuwansa. Ya ce, "Mommy, stop crying please. Ko dai ba ki yi murna da ganina ba ne?" Ya faɗa yana ƙoƙarin share hawayen da suke sauka daga idanuwan mahaifiyarsa. Girgiza masa kai ta yi tare da ce masa, "A'a Fahad, kukan farin cikin ganinka nake yi. Ka san wani lokaci farin ciki idan ya yi yawa yana saka kuka a zukatan mutane, shi ya sa. Amma na yi matuƙar farin ciki da ganinka. Na yi kewarka sosai ɗana." Murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara fito da tsantsar kamar da suke da juna. "Mommy, ni ma na yi kewarku sosai," ya faɗa a taƙaice. Rungume Dadinsa ya yi tare da nuna masu tsantsar farin cikin ganinsu da ya yi. Gaba ɗaya gidan kowa murnar dawowar Fahad yake. Cikin gida suka wuce gaba ɗayansu. Komai na gidan ya dawo wa Fahad sabo saboda komai na gidan an sauya shi. Ba wanda ya sani ba ne, sai kalle-kalle yake yana sakin murmushin da yake ƙara fito da kyawun fuskar shi. Gaba ɗayansu a falon suka yada zango, suka shiga labarin rayuwa. Fahad sai labarin school ɗinsu yake ba su. Duk wanda ka kalla za ka ga zallar farin ciki a tattare da fuskar shi. Suna cikin labarin ne Zulaihat ta turo ƙofar falon ta shigo tare da sallama a bakinta. Da gudu Jannat ta yi kan mahaifinta ta faɗa jikinsa tana ƙyalƙyala dariya. Ido huɗu Zulaihat da Fahad suka yi, idanuwansu suka sarƙe da na juna. A take zuciyoyinsu suka shiga harbawa a lokaci ɗaya. Saurin sunkuyar da kanta ƙasa Zulaihat ta yi tana wasa da yatsun hannunta. A zuciyarta kuwa cewa take yi, na shiga uku, wannan mai kama da mijina fa, kar dai a ce shi ne Fahad. A zuciyarta take wannan saƙe-saƙen. Maganar Momi ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi tare da sakar musu murmushi, ta shiga gaida su ɗaya bayan ɗaya. Hisham kuwa yana ganin ta ya wani haɗa rai kamar wani kumurcin maciji. Samun guri Zulaihat ta yi kusa da Hisham ta zauna.
Gyaran murya ta yi kana ta ce, "Momi, wannan shi ne Fahad ko?" Ta faɗa tana bin shi da kallo, shi ma ita yake kallo. Dariya maganar Zulaihat ta ba wa Momi, sai dariya Momi take yi ta ce, "Eh, shi ne Fahad. Ya aka yi kika yi saurin gane shi?" Murmushi ta yi wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarta kana ta ce, "Na ga kamar su ɗaya da Abban Jannat ne shi ya sa." Ta faɗa a taƙaice ko kallon gefen da Hisham yake ba ta yi ba. Sai a lokacin Fahad ya fahimci matar Hisham ce, saboda ko da aka yi bikinsu Fahad ba ya ƙasar har ta haihu. Sai yanzu ya dawo, shi ya sa bai san ta ba. Ba yadda bai yi da Hisham ya turo masa da hotunan matarsa ba amma fir Hisham ya ƙi ba shi hotunanta, har ya gaji da tambayarsa ya haƙura. Murmushi Fahad ya sakar mata kana ya ce, "Oh, ashe ke ce antin tawa da ake yi min rowar ganinta," ya faɗa yana sosa ƙeyar kansa. Ci gaba ya yi da cewa, "Ba yadda ban yi ba bro ya turo min hotonki amma sam ya ƙi. Tom yanzu ga shi Allah ya haɗa mu," ya faɗa cikin sigar tsokana yana kallon Hisham. Daga Momi har Dadi suka sa dariya, amma ban da Hisham da yake jin kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Hannu Fahad ya miƙa wa Jannat da ke zaune a kan jikin mahaifinta, yana mata alamar ta zo. Jannat kuwa sai maƙe masa kafaɗa take alamar ba za ta zo ba. Murmushi Fahad ya yi mata ya ce, "Haba little uncle, zo mana, zan saya maki sweet," ya faɗa yana tura mata hannu alamar ta zo. Ai kuwa Jannat na jin zancen sweet da gudu ta je inda yake, ta faɗa jikinsa. Cakulkuli ya dinga yi mata sai dariya take yi, saboda dama tana son kalar wasan. Safar Hotel. This is nonsense. Ai wallahi iskanci ne, haba don Allah don Annabi. Ta ya za kike haɗa mu da mutanen da ba su waye ba ne? Da kin san ba zan samu ba me yasa za ki kwaɗaita min? Kin san shirin da na yi kuwa a kan wannan harkar? Na rantse da wanda raina yake hannunsa Ihsan kin cuce ni kuma zan iya yi miki Allah ya isa wallahi. Wannan wani irin sakarci ne? Kun saka na saka ran yau zan kwashi romon daɗi, za a shayar da ni zumar da na daɗe ina mararin sha. Na yi nutso a kogin zuma na yi ta buga tsalle na ci karena ba babbaka, amma shi ne don baƙin ciki gaba ɗaya kun ɓata min shirina. Da kika san ba 'yar hannu ba ce mai yasa za ki haɗa ni da ita? Lashe ya faɗa ransa a matuƙar ɓace, sai ɓaɓɓaka masifa yake yi. Idonsa ɗar a kan Ihsan, yana kallon ta. Ji yake yi kamar ya je ya yi mata ɗan banzan duka kan haushi. A hankali Ihsan ta sauke ƙananan idanuwanta masu kama da na 'yan Cana a kansa. Cikin taƙama ta fara taka ƙafafuwanta, a hankali take taka ƙafarta tare da juya mazaunanta, ko'ina na jikinta motsawa yake yi, sai ka ce mazari. Har ta kawo gare shi ta tsaya dab da shi tare da dafa kafaɗarsa. Da sauri Lashe ya ɗauke idanuwansa daga kallon da take masa, wani haushinta na ƙara taso masa a ƙahon zuciya. Murmushinta mai cike da zallar bariki da kisisina ta sakar masa. A hankali ta fara magana cikin kasalalliyar murya ta ce, "Kwantar da hankalinka please, amma wallahi ka bani matuƙar mamaki. Wannan fa shi ne first time da na fara karya maka alƙawari a kan duk show ɗin da muka haɗa, kuma wannan ma yana da musabbabi da matar aure ce. Ka san mafi yawan matan auren nan dusa ta cika musu kai da majina, sam ba sa hango haske sai duhu. Namiji ya ta cin ubansu amma don jaraba da baƙin naci su kasa ɗaukar wa da kansu 'yanci. Shi ya sa na kasa yin aure har yanzu. Don wallahi wallahi ba ɗa namijin da zai mayar da ni bora a cikin gidan shi. Amma ka yi haƙuri, na san halin da kake ciki a yanzu. Jikina fansa Lashe na baka, dukkanin wani lungu da saƙo na jikina ka yi yacce kake so da shi. Ni kaina a buƙace nake. Hannu ta saka ta shafo dick ɗinsa ya saki 'yar ƙara da bai san ya saka ba. Ya zaro idanuwansa da suka fara sauya launin fari zuwa ja. Cikin sauƙewar murya ya ce, "Kin yadda za ki ba ni jikinki? Kin san ba na son wasa da wannan harkar fa." Gyaɗa masa kai ta yi tare da kashe masa rinannun idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir kan baƙar jaraba. Janyo ta ya yi ya rungume ta tsam a jikinsa. A hankali ya shiga sumbatar ta ko'ina cikin salonsa mai rikitar da ruhi. Ya fara raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, ita ma ta cire masa nasa suka faɗa kan gado suna tsotsar juna. Sai murzarta yake yi, sai da ya gama tsotse ta gaba ɗaya kana ya buɗe ta ya shige ta. Sai da ya mai isarsa kana ya ƙyale ta. Ba ƙaramin daɗi suka shayar da juna ba, sun yi tsotse-tsotse da lashe-lashe. Ya gurje ta son ransa kana suka faɗa toilet suka yo wanka a tare. Suna fitowa kowa ya saka kayan shi. Kana ya rungume ta tare da ƙara kissing bakinta, a hankali ya cire bakinsa daga nata. Ya dube ta ya ce, "Na gode my princess, yau kin taimake ni sosai. Kina da daɗi sosai, kin ma fi zuma zaƙi." Ta ce, "Na gode," ya faɗa yana kashe mata ido. Murmushi ta sakar masa ta ƙara rungume shi. Keys ɗin motar shi ya ɗauka suka fice suka bar hotel ɗin.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.